E, turƙashi gagarumar cakwakiya a cikin ƙayataccen shirin nan mai dogon zango mai taken suna Garwashi. A yanzu dai haka Garwashi fa is on fire. To fara ganin wato yanayin abubuwa da suke faruwa a ciki, domin a yanzu haka wato Baba Sabuwa, wato mahaifiyar Mudam, ta riga ta amincewa Mudan kan cewa ya je ya auri Asma'u. Ta ce ta janye wato wannan batu nata na baya wato da ta mai na kan cewa kar ya sake ya auri Asma'u. So a yanzu dai haka wato ta dawo kan cewa ya je ya auri Asma'u, tana goya mai baya. So ba wannan ba ne matsalan, wani sabon matsala wato da yake cikin wannan ƙayataccen shiri shine fa shi ma Kasim a yanzu haka mahaifiyarsa ta amince mai kan cewa ya je ya nemi Asma'u ya aure ta. Wannan shi dalilin da yasa muka ce akwai cakwakiya, akwai sauran kallo a cikin wannan ƙayataccen shiri wato mai dogon zango mai taken suna Garwashi. Mun san da cewa da a ce wato iya mahaifiyar Mudan ne ta ce wa Mudan ya je ya aure ta, so lalle babu shakka babu wata matsala. So amma a yanzu haka ita ma fa mahaifiyar Kasim ta amince Kasim din ya aure ta. Kun ga kenan su biyu ne za su fito neman aurenta. So akwai gagarumar cakwakiya a nan ne kuma wato mai kallo zai fahimci cewa shin wane Asma'u ta fi so tsakankanin Kasim da kuma wato shi Yaya Mudan. Lalle babu shakka a daidai wannan gaba ne wato Asma'u za ta bata wasu mutanen rai, sannan kuma a daidai wannan gaba ne Asma'u za ta faranta wato wasu mutanen rai. So saboda haka za mu ci gaba da bibiyar wannan ƙayataccen shiri domin mu ga me zai afka a ciki, domin fa akwai cakwakiya. Shin kuna tunanin cewa wane wato Asma'u za ta so tsakankanin Kasim ɗin da kuma Yaya Mudan? Shin Kasim za ta so ta aura ko kuma Yaya Mudan za ta so ta aura? Ko kuma in ce kai a matsayinka wato na mai kallo, shin waye kake mata fatan wato ta aura tsakankanin Kasim ɗin da kuma Yaya Mudan? Idan har muka tsallaka ɓangaren Mardiya, a yanzu haka Mardiya tana cikin gagarumar matsala, domin fa ta kira wayan Salim kuma wato wayar Salim ta ƙi tafiya. Wani shi dalilin da ya sa ta shiga wato damuwa sosai da sosai. Shi kuma Salim ɗin fa har yanzu bai kira ta ba, domin fa Salim a yanzu haka yana can Abuja, kuma fa madam kusan zamu iya cewa a yanzu haka ta yi mai gata sosai da sosai. Dan fa tun daga lokacin da wato a Salim ya zo interview, madam ta ganshi, sannan kuma ta fola, haka zalika ta ji cewa fa hankalinta ya kwanta da Salim sosai da sosai. Sannan mun fahimci cewa kamar madam fa tana matuƙar son Salim ne a yanzu haka. So wannan shi dalilin da yasa ta bashi wato wani ɓangare a cikin gidansa. So kuma lallai babu shakka wannan ɓangare da ta bashi, komai da yake buƙata akwai a ciki, komai wato na more rayuwa akwai a ciki. Wannan shi dalilin da yasa Salim ya fara wato bararrajewa, ya fara yin yadda ya ga dama a wannan ɗaki. So a yanzu haka bamu sani ba shin zai canza wato wannan budurwa tashi ne wato Mariya ko kuma ba zai canza mata ba. Wannan dai shine wato abin da bamu sani ba, duba da ganin cewa shi fa Salim har ka yanzu wato madam bata bayyana mai abin da wato take nufi a kansa ba. Wannan shine gagarumar wato matsalar da ake ciki. Mudan ya ji daɗi sosai a daidai lokacin da wato Baba Sabuwa ta ce ta amince kan cewa ya auri wato Asma'u. Sannan shi ma fa a yanzu haka Kasim ya ji daɗi sosai da sosai, wato shi da likita sun ji daɗi sosai da sosai a daidai lokacin da wato mahaifiyarsu wato ta gaya Kasim kan cewa ya je ya auri Asma'u. A yanzu haka ta bashi dama. Sannan kuma wato in muka tsallaka a ɓangaren kuma za mu iya cewa yanzu haka dai Zillaziya soyayyarsu da wato a Malam Sani fa akwai gagarumar cakwakiya, sanadiyar ta gaya wato Malam Sani yanzu ma haka daga asibiti take. Sannan kuma a yanzu haka ta kashe wato kimanin kuɗaɗen da suka kai wajen miliyan 3 a asibiti. So saboda haka idan har ya amince zai iya auren nata a haka, so shikenan ba matsala. So amma fa mai bi abin da take nufi shine fa sai ya biya wato wannan miliyan 3 da ta je ta kashe. Kuma yadda alamu ya nuna shine fa kamar fa wannan mata Zillaziya tana da wani matsala, kuma kamar bata ɓoye wa Malam Sani ba, kawai ta buɗe mai aiki ne da tana gaya mai cewa fa kamar like tana ɗauke da wani matsala. So amma dai duk da dai ba a gaya mana matsalar like mun ji ba. So amma insha Allah idan har kun ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha ta mai albarka, insha Allah za mu ke iya bakin ƙoƙarin wajen ganin cewa muna zakulo muku wato gaskiyar al'amari akan fina-finan da ake wato haskawa a cikin wannan arewacin Najeriya namu. So a nan dai muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Idan har ka kasance ɗaya daga cikin masoya bibiyar wannan shiri na Garwashi, lalle babu shakka za mu so ka danna mana alamar nan ta subscribing da kuma alamar ƙararrawa. Idan kuma ka riga da kayi, za mu so ka danna mana alamar nan ta like, domin ita ma tana matuƙar taimaka mana sosai da sosai. Kar ku manta ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo da masu sauran wayan da muke ɗaura baki ɗaya su a dukkanin wato wasu group da kuke da su a cikin wayoyinku na WhatsApp da kuma wato na Facebook. Shin me ra'ayinku game da umarnin da wato iyayen a Sumudan da kuma Kasim suka fasu a yanzu haka? Sannan kuma me kuke tunanin zai faru? Akwai fa gagarumar cakwakiya, sannan akwai rikici tsakankanin Yaya Mudan da kuma Kasim a yanzu haka. So saboda haka mu je zuwa samu ga abin da zai afku. Mun gode, sai mun ƙara jami'ar ku a cikin wani sabon bidiyon.